Ko da kai ko ba kai fa, rayuwa ta ci gaba. Yawa, ya kamata ka fahimci wannan, ka saukar da kanka kawai, ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Kai ba kowa ba ne. Ko da kai ko ba kai, za a ci gaba da rayuwa. Babu wani abu da zai canza a rayuwa wai dan babu kai. Wanda kake tunanin cewa kana bashin nan, kana tunanin idan babu kai zai shiga wani mummunan yanayi, wallahi daga ranar da ka daina bashi, Allah madaukakin sarki zai kawo mai wani hanyar da zai rinka samu, ya samu abin da kake bashi ko kuma fiye da haka ma. Saboda haka ko da kai ko ba kai, rayuwar shi zai ci gaba. Wanda kake tunanin cewa kai ne gatan shi nan, kana tunanin idan ka fita daga rayuwar shi shikenan ya rasa gata, to wallahi daga ranar da ka fita daga rayuwar shi, Allah madaukakin sarki zai kawo wani gatan ya bashi. Allah madaukakin sarki ne gatan kowa. Saboda haka ko da kai ko ba kai, rayuwa ta ci gaba. Babu wani abu da zai tsaya wai dan babu kai. Saboda haka ka tsaya, ka sunkuyar da kanka, ka zauna da mutane lafiya. Idan ka zauna da mutane lafiya, idan ba kai za a tuna ayyukanka na ƙwarai. Amma idan baka zauna da mutane lafiya ba, ka zauna kana raina mutane dan Allah ya baka, to wallahi zaka bar rayuwan ko kuma zaka fita daga rayuwansu, kuma su ci gaba da rayuwa kamar yadda suke ana ko kuma fiye da da. Saboda haka babu wani abu da zai tsaya wai dan rayuwanka ba ko wai dan baka nan. Ka sunkuyar da kanka, kai ba kowa ba ne. Ka zauna lafiya da mutane, kar ka yadda ka raina mutane. Idan Allah ya baka kana ba mu wasu, to ka san cewa Allah madaukakin sarki ne baka, zai iya karɓa ya ba mu wani. Idan Allah madaukakin sarki ya daraja ka kana raina wasu, to ka san cewa Allah madaukakin sarki ne daraja ka, zai iya karɓa ya ba mu wasu. Saboda haka kar ka yadda ka rinka raina kowa, kai ba kowa ba ne, bawan Allah ne kai. Sannan su ma inda ke taimaka musu bayan Allah ne. Ka raina kowa. Allahumma barik